An yi jana'izar tsohon shugaban Masar Muhammad Mursi a birnin Alkahira, sa'o'i bayan ya rasu hakanan kwatsam yayin da yanke jiki ya faɗi a kotu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a gudanar da bincike mai zaman kansa dangane da mutuwar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a sun yi tababa sosai game da yanayin zamansa a kurkuku. Gidan talabijin ɗin Masar ɗin ya ce ya rasu ne sakamakon ciwon zuciya yana mai shekaru 67. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
توفي اليوم محمد مرسي العياط أثناء
Yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya sanar da mutuwar Muhammad Mursi na ƙungiyar 'yan uwa musulmi kenan. Babu nuna wani alhini, babu karramawa, ba kuma tare da ambaton cewa shine zababben shugaban ƙasar Masar na farko ba. Wannan shine irin yanayin da aka rinka ganin sa 'yan shekarun nan. Fursunan da ke cikin wani keji wanda ko da ihu mutum ya yi ba za a ji shi ba. A ranar Litinin ce kuma ya yi maganarsa ta ƙarshe, sannan ya yanke jiki ya faɗi ya kuma cika ba da jimawa ba. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi ta'aziyar mutumin da aƙidarsa ta zo ɗaya, sannan kuma wani aboki na ƙud da ƙud.
Demokrasiyi bir tarafa koyarak
Allah ya ji kan ran mutumin da ya shahada, in ji shi. Tarihi ba zai manta da masu kama karyar da suka yi sanadiyar mutuwarsa ba ta hanyar kulle shi da kuma barazanar aiwatar masa da hukuncin kisa. A watan Yunin shekarar 2012 ne a lokacin da Muhammad Mursi ya lashe zaben shugaban ƙasar. Mutane da dama a Masar sun yi fatan abubuwa za su sauya. Amma bayan shekara guda sai cincirindan jama'a suka fito suna neman a kawar da shi, suna mai bayyana shi a matsayin mai mulkin kama karya sannan mara cancanta. Abin da ya sa sojoji ƙarƙashin Abdul Fattah al-Sisi suka ƙwace mulkin, kuma Sisin ya zama shugaban ƙasar da kansa. Daga nan ne kuma sai aka so yi masa shari'a, wata shari'ar da babu adalci a cikinta, in ji masu suka. An tsaurara jami'an tsaro a ranar Litinin da daddare a wajen harabar gidan kurkuku inda aka garkame Muhammad Morsi. Ga Misrawa da dama dai gurbin da aka keɓe masa a tarihin ƙasar bai taka kara ya karya ba. Amma wasu za su waiwayi baya ne su kalli ɗan takaitaccen lokacin da ya kasance wata alama ta fata da kuma ta dimokuraɗiyya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. China ta yi gargaɗin cewa Amurka na takalo yaƙi a Gabas ta Tsakiya, yayin da hukumomin Washington suka ce za su ƙara tura dakaru 1,000 zuwa yankin a daidai lokacin da zaman ɗarɗar ke ƙaruwa da Iran. Ma'aikatar tsaron Amurkar ta ce ta ƙara samun shaidun da ke nuna cewa Iran ce ta kitsa har-haren da aka kai wa wasu jiragen ruwa biyu na dakon mai a makon jiya a mashigin ruwan Oman. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Ƙarin shaidar cewa Iran ce ke da alhaki. Waɗannan hotuna ne da ma'aikatar tsaro ta ce sun bayar da ƙarin shaidar cewa hare-haren da aka kai akan jiragen ɗaukar mai biyu dakarun Iran ne suka kai su. Wannan hoto ya nuna abin da sojin Amurka suka bayyana a matsayin sauran na'urar maganaɗisin nakiyar da bata fashe ba da aka ɗana a ɗaya daga cikin jiragen. Ma'aikatar tsaro ta ce ya tabbata cewa Iran na da kayan aiki da ƙwarewar da ake buƙata ta gaggauta cire nakiyar da bata fashe ba. Iran ta ci gaba da musanta kai hare-haren. Da yake bayyana tura ƙarin dakaru 1,000 zuwa Gabas ta Tsakiya, muƙaddashin sakataren tsaro Patrick Shanahan ya ce, hare-haren baya-bayan nan sun tabbatar da sahihan bayanan sirri ƙwarara da muka samu akan take-taken dakarun Iran da kuma ƙungiyoyin da ke goyon bayan su.
I think it's nonsense to
Ina jin shirme ne a bayyana cewar Amurka na da sha'awar yaƙi a yankin, musamman a lokacin da shugaban ƙasa ya nuna cewar ba shi da sha'awa a irin wannan rikici. Kuma a gaskiya a wannan lamari, Amurka ko kuma duk wata ƙasa daga ƙungiyar haɗin kan yankin Gulf ba su ne masu takular zama ba, Iran ce.
The MEK certainly has plenty
Babu shakka ƙungiyar mujahidan Iran na da ɗimbin ƙiyayya ga gwamnatin Iran. Babu shakka kuma mun san Saudiya ma na da ita. Akwai ƙasashe a yankin da za su so Amurka ta shiga yaƙi da Iran a madadinsu. Don haka wannan baya da wani amfani ga sojojin Amurka. Kuma ina bayar da shawara kar mu yi haka.
Ƙarin dakarun ya biyo bayan bayyana tura wasu sojoji 1,500 a watan da ya wuce. Sojin Amurka sun ce aikinsu zai kasance kariya da magance barazanar sama da ruwa. Amurka na haƙaƙewa ba ta neman rikici da Iran, to amma zaman ɗarɗar na ƙaruwa, yankin na ƙara zama mara kwanciyar hankali.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce mutane kimanin 400,000 sun bar mahallinsu sakamakon rikicin ƙabilanci.
Mutane fiye da 160 sun hallaka a waɗanda ya ɓarke tsakanin 'yan ƙabilar Hema makiyaya da manoma 'yan ƙabilar Lendu a kan batun filaye da ruwa da kuma a har-haren ramuwa. Shugaba Trump zai gana da takwaran aikinsa na China Xi Jinping a taron kolin G20 da za a yi a Japan a makon gobe. A sakonsa na Twitter, shugaban Amurkar ya ce tawagogin ƙasashen biyu za su soma tattaunawa kamun taron. A 'yan watannin nan China da Amurkar sun sa kuɗin hito akan kayayyaki na biliyoyin daloli na ƙasashen juna a wani mummunan yaƙin cinikayya. Facebook ya ce a shekara mai zuwa zai ƙaddamar da wani sabon kuɗin dijita ko kuɗin gizo. In ji kamfanin, duk mutumin da ya mallaki wayar ƙawa yana kuma da data zai iya samun kuɗin da aka yi wa laƙani da Libra. Tsarin zai ba mutum dama ajiye kuɗin ko aika shi ko kuma kashe shi a sauƙaƙe kamar da yadda yake aikewa da saƙon salula. A sassa daban-daban na duniya ana kashe maƙudan kuɗaɗe a lokacin bukukuwan aure. Tun kama auren wasu al'ummomi na biyan ɗimbin kuɗaɗe a matsayin sadaki. A Rwanda, mazauna wani yanki sun bullo da wani shiri na tsimi da tanadi don taimakawa masu shirin yin aure. Ga Jabir Mustapha Sambu da ƙarin bayani.
Da rana a gabashin Uganda, Donatha Mugwaneza tare da sauran mambobin ƙungiyar Toyubaki na kan hanyar su ta zuwa wani zaman tattaunawa da suka saba yi duk wata. Yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a gare ta. Ta buƙaci da ƙungiyar ta taimaka mata wurin samun kuɗin biyan sadakinta.
Bikin sadakin yana da matuƙar muhimmanci da kuma wahalar gaske. Iyayena sun buƙaci wanda zai aure ni da ya biya sadakin dala 660 na Amurka. Dole ne in ba da tawa gudunmuwa tunda ina son shi, kuma iyaye, 'yan uwa da abokan arziki za su yi alfahari da mu. Na yanke shawarar taimaka mishi da gudunmuwar dala 220, shi kuma sai ya cika dala 440.
Ƙungiyar, kamar dai sauran ire-irenta a Rwanda, na taimakawa mambobinta da ke neman aron kuɗin gudanar da sha'anin aurensu don ganin sun cika sharuɗan da al'ada ta tanada.
Abu ne sananne cewa biyan sadaki a Rwanda na da tsada sosai, saboda haka taimakon da muke bayarwa shine ƙashin bayan samun nasarar kawar da matsalolinmu.
A duk lokacin da wani mamba ke shirya bikin aure, yakan sanar da ƙungiya, daga nan kuma sai a kafa gidauniya da ke farawa da dala 2 na Amurka, wanda kuma dole ne duk ɗan ƙungiya ya ba da tasa gudunmawa.
Don haka shirin ya samar da wata sabuwar hanyar magance daɗaɗɗen ƙalubalen tare da tabbatar da cewa matasa ma'aurata za su iya shagalin bikinsu.